Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yanzu haka dai a wajen 'yan gari Gawuna ya zama abun tono, wato tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, wanda yanzu haka mutane suka fara tonansa haɗe da faɗan maganganu akan Gawunan. Duba da yanayin yadda Gawunan ya kasance mutum ne mai kwaɗayin mulki, haka zalika mai son mulki a wannan lokaci, wanda har waɗansu mutanen suke tonon shi akan cewa ai har yanzu kujerar mulki tana ƙasa tana dabo, dole tana wajenmu. Yayin da shi kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, wato Nasiru Yusuf Gawuna, yake farin ciki da murna idan ya ji mutane sun furta wannan kalma a bakinsu, ta yadda shi ma yake ƙara mutane ƙarfin gwiwa. Sai dai kuma wata majiya yanzu haka mai ƙwari ta nuna mana cewa hakika Gawunan yana farin ciki da murna ne kasancewar ya tabbatar da cewa zai sami wannan kujera, kuma har yanzu mulkin ai inconclusive ne, dole ne dole sai an ƙwace wannan mulki a hannun abban jihar Kano. Duba da yanayin yadda ake kai tuhume-tuhume koti wajen ganin cewa ai ba ingantaccen zaɓe aka yi ba, an haɗa da ƙuri'un bogi. Lallai babu shakka an daɗe ana wannan zance haɗe da surutu, yayin da kuma mutane suka fara kwayewa gwamnan jihar Kano baya duba da irin yanayin yadda aka hango rusau ɗin da yake yi. Lallai babu shakka wani bidiyo na Gawuna ya bayyana cewa Gawuna yana cikin murna da farin ciki duk wanda ya nuna mai Gawuna is coming. To menene masu sauraron mu na yau da kullun za su ce? Kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran ba tare da dakata ba. Hakika Gawuna yana nuna murnarsa da farin cikinsa ga duk wani mutumi wanda ya bayyana mai ra'ayinsa a dangane da yanayin yadda yake ganin Gawunan is coming, kuma ake ganin cewa Gawunan har yanzu yana neman wannan kujera wacce ake ganin cewa ya kamata dama a ce Gawunan ya neme ta, duba da yanayin yadda ya kasance mutum na musamman a tafiyar mulkin Najeriya, duba da yanayin yadda ya kasance mataimakin gwamna wanda kuma ya tsaya ya yi abubuwa, suka ce shine ma gwamna, yayin da mutanen da suke yabansa suke bayyana hakan a kafafen sada zumunta, wato dai irin su TikTok, su Instagram da kuma Facebook da kuma Twitter, yayin da ake ta yaƙin neman ganin cewa ai Gawunan yanzu shine dai dole is coming din, ma'ana dai shine wanda za a ƙara baiwa wannan zaɓe a ƙwace daga hannun abban jihar Kano. Sai dai fa har yanzu waɗansu mutanen nan daga jiki-jikin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, suna nuna wa duniya cewa babu wani dalili kuma babu wata yarjejeniya da aka yi na cewa Abba Kabir Yusuf idan ya ci rabin mulki ko kuma wani abu zai sauka ya bawa Gawuna. Idan dai to har ba haka ba ne, menene ma na sa ran cewa wai Gawuna zai yi wani gwamna a jihar Kano? Gawuna ya fitar da ran gwamna, Gawuna ma har sai yayi tsufa ya kuma ta kwarkwashe ma sannan mulki zai bar hannun Kwankwasiya, idan ma Allah ya nufa akan hakan kenan. Duba da yanayin yadda 'yan Kwankwasiya suka kasance masu son addini ko masu son ci gaban addinin ko masu son ci gaban al'umma, to lalle babu shakka ba za mu ƙara yarda mu bawa wancan layi na su Gawuna ba, wato dai layin tsohon gwamnan jihar Kano din, wato Injiniya Abdullahi Umar Ganduje. Hakika waɗannan surukatai da kuma waɗannan ikirare-ikirare da mutane suke yi ba su da wani tasiri sai dai wajen kura wutar gaba tsakanin mutanen Kwankwasiya ɗin da kuma mutanen ɓangaren Gandujan. Har yau har gobe an san da cewa Ganduje da Kwankwaso lalle babu shakka babu haɗi, duba da yanayin yadda waɗansu mutanen suke ganin kamar akwai haɗi a tsakaninsu. Har yau har gobe babu haɗi kuma babu wani ga maciji a tsakaninsu, sai dai kawai mutane masu iya magana za su yi maganganunsu a dangane da hangen Kwankwason da Gandujan za a iya haɗewa a nan gaba. Sai dai fa babu alama, babu wata alamar alama, gwara ma kafin zaɓe ya gabato an hango Kwankwason da kuma Gandujan a tare, wanda har mutane suka yi ta raɗe raɗin cewa gwara kan mutane suke yi, suna sane duk abin da suke yi. Sai kuma aka ga akasin haka, gabar ta ƙara ƙaruwa tsakanin mutanen guda biyu. To masu sauraron mu na yau da kullun, shi menene ra'ayinku a dangane da wannan tafiya da ake tsakanin Kwankwaso da Ganduje a jihar Kano da kuma waɗanda suke ƙarƙashin su?